KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Jiya mun kwana ƙarshen suratul Fatiha, idan abin nan ba ku mance ba. Ta suratul Baqara ita ce darasin mu yanzu insha Allah. Allah ya taimaka mana, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa aljanna makoma mai kiyama ta yi. Ta bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
To, bismillahir rahmanir rahim. Suratu al-Baqara. Wato an ce mu wannan sura suratul Baqara domin ita ta keɓanta da ambaton al-Baqara allati amara Allahu bani Isra'ila bi dhabhiha, wadda Allah ya umarci bani Isra'ila su yanka ta. To shi yasa aka ce mata suratul Baqara. Wa hiya madaniya, wannan sura ta sauka Madina. Wa ayatuha 286 wa aw 87, tana da aya 287 ko da shida. Wa hiya min awwali suwaril Qur'ani alal itlaqi, ita ce, eh? Ita wannan sura ita ce abin nan sura wadda take ni ka kira da can farko suratul Baqara na mutum shi mun ga fatiha ko muqaddama ka bida muqaddama mai littafi ita haka bida.
A an yi jiya, an yi jiya nan na daga.
Akwai wata muqaddama ta mai littafi.
An yi ta jiya.
Sai ni bai ambace ta ba. Bai ambace wannan muqaddama. Wa mawdu'a ra'isi, jagora abin da take koyawa, ikhbarun nasi, tana baiwa mutane labari, alladina ijtama'u fil Madina, wa'anda suka haɗu Madina, fi zalika alwaqti, cikin wannan lokaci. Wa qad ja'u, haqiqa sun zo, ila hadratin nabi, wa qad ja'u ila hadratin nabi wa nasu, wato mutane sun zo zuwa su halarto wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi adatin, da al'adodi, wa aqaida, da aqidodi, mukhtalifa, wadda ta sassaba. Wa minhum almu'minuna, cikin su akwai mu'minai, asabitu islamu, wa'inda musulunci su tabbatacce na, kal muhajirin wal ansari, kamar muhajiru da ansar. Wa minhum al mushrikuna, cikin su akwai mushrikai. Shi ci gaba, in mutum ya samu, in mutum bai samu ci gaba ba, nan yaka zama daga shi sai yara ne. Amma in ka samu ci gaba, ci gaban nan kowa na so ne, da musulmai da kafirai, kowa ta waye ga wadata. Shi yasa kuka ganin 'yan siyasa, sadda ba su ci zaɓe ba, za ku ga suna da mutane. Amma da ya ci zaɓe, sai ka ga wani kai kai tsaye ya ci zaɓe, sai ka ga yana mancewa da kai. Da ci gaba ya zo, mutane shigowa suka yi yawa. In babu ci gaba, sai a baka kai ɗaya da kai da shi. To Annabi yana shi ne, babu ruwan kowa da shi. Yanzu ya ci gaba, ya ɗaukaka, saboda haka mutane sun taho. Akwai Tabbatattun masu imani tabbatacce kamar muhajiru da ansar. To wa minhum, akwai wasu masu faɗa da shi, su ma sun taho, alladhina lam ya'taniqu al-islam albatta, wanda gaba ɗaya ba su rungumi musulunci ba, kuma sun taho suna nan, tunda an samu ci gaba sun taho su ma a ci daɗi da su. Wala yad'una, ba su ma yi da'awa musulmi na ba, to ba ku yi da'awa musulmi kawo ku yadda musulmi jin daɗi ya kawo su. Wala yuriduna, wa kun ba su nihin abin nan addinin, kamar mushriki Madina, kamar mushrikan Madina, hina dalika, a wannan lokaci, wa gairihi, da waninsu. Wa minhum almunafiquna, kuma cikin su akwai munafikai wanda su ma ba su son musulunci. Alladhina i'tanaqu al-islam bil lisan, wanda sun rungumi musulunci amma da harshe, duna qulubihim, ba tare da zukatansu ba. Ka Abdullahi bin Ubay bin Salul, kama Abdullahi dan Ubay. Kun ga shi banda wahala babu abin da ya ba annabi, kuma ya gaba da wurin annabi. Shi munafiki duk inda yake haka nan yake. In ka bari da ya ko kusa gare ka, fadanci gare shi, sallah aka yi sai an gama, ran jima sai ya tashi ya ce: "Ayyuhan nas, inna Allaha qad akramakum bi bi'thati hadha an-nabi fikum, fasma'u lahu wa ati'u la." Ya ku mutane, hakika Allah ya karrama ku da ya aiko ga annabi cikin ku, ku saurare ku mai da'a. Da takalmi ne ga hannu, da ya gama wata tashi ya hita, wani Yahuda yi, kun ji kuma yau abin da ya ce. To ya za a yi da shi? Kai a tare shi, ya za a yi? Sai ya ba da shawara za a yi a kashe annabi, kuma bai bari wurin annabi. To haka nan munafikin Allah yake koyo shi, haka nan na yake. Illa dai in ka gane mutum munafikin Allah na, ka ɗaukar mai buta. Ka ɗaukar mai buta, ka roƙi Allah shi maka magani ne. Ba ka yi magani ne kai. Yanzu sai to ne ya ce: "Billahi alladhi la ilaha illa huwa," yana son ka. In ya ce wajen wa'ance ya ce: "Billahi alladhi la ilaha illa huwa," ya haisa motsa kare bisa gare ka. To ya za ka yi rantsuwa ya yi? Kai ka san munafiki na, mutane ga sun duba su munafikin Allah. Kai dai adda matsala da shi, buta ɗai ka magani ne. In ka gane mutum munafiki na, ɗauka mai buta ɗai, ka mai da al'amarin ka ga Allah. Illa dai kakka sa shi gaba, don annabi bai ba su ko mukami na kwasa shara, ya ce bai ba ko mutum guda cikin munafikai. Amma dai yana nan, dan Abdullahi, dan gidan Abdullahi bin Ubay, babban ɗa ne Abdullahi, ya ce: "Ka bani izini in kashe baba. Da wani ya kashe shi, gara in kashe shi da kaina. Duk wanda ya kasai, zuciya ta ba ta yi hankuri da shi, bari in kashe shi da kaina." Ya ce kenan za su ce Muhammadu na kashe abokai ne. Don kai ka san kahiri na. A su suna ganin tare muka sallah, sahun gaba ka sallah, sahun gaba ka sallah. To ya za ka mutane bayani ka ce ba tare da annabi yake ba? In annabi ya zo ya yi zaune, rigenge ake wajen ɗaukar takalmi annabi da shi da ɗan Mas'udu. In annabi ya aji takalmi, gaggawa ya kai ɗauka, sai ɗan Mas'udu ya ce ba ka ɗauka su, don ɗan Mas'udu ya san shi. In annabi ya aji sanda ta sunna, sai shi gaggawa ɗauka, sai ɗan Mas'udu ya ɗauki. Shi yasa kuka ji ana ce ma ɗan Mas'udu sahibu asa Rasulullah, ma'abuci riƙon sandan manzon Allah, don bai bari ɗan Ubay ya ɗauke ta. To wanga kaka za ka yi kace bai tare da annabi, sai kai da ka sani. To duka waɗanda da kun gajiya sun shigo na don su ce daɗi, ci gaban da sun kaga ya samu. Shi ɗan Ubayy wa ashabu da abokai ne. Wa min ahli kitabi wal yahudi wan nasara. Cikin su akwai ahli kitab, Yahudawa, ka Bani Qainuqa, kamar Banu Qainuqa, wa Bani Quraiza, da Bani Quraiza, wa Bani Nadir, da Bani Nadir, wa nasara, kuma akwai nasara. Wa hum qilla, amma nasara ba su da yawa. Wa in wujidu, ko dai an same su ba su da yawa. To duk waɗanda sun shigo inda annabi, kuma da duk har yanzu waɗa su gari shi, amma yanzu ɗaukakar da ya samu sun shigo su ma a ci daɗi tare da su. Walidhalika bada'at sura bi dhikri haula al-asnaf, dan haka sura ta fara da ambaton waɗanga nau'i al-arba'a guda huɗu: al-mu'minina, mu'minai kashi na ɗaya, wal mushrikina, mushrikai kashi na biyu, wal munafiqina, munafiqai kashi na uku, wa ahli kitabi, da ahli kitabi kashi na huɗu. Wa bi sifatihim, tana ambaton su da siffofinsu. Summa jama'atun bid da'wati ila Allah, sannan da ƙarshe ta haɗa su da kira zuwa ga Allah: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Wa taqaddama bi dhikri ma yakununa Bihi ala silmi tam. Ta gabata tana ambaton abin da in musulmi sun bi shi za su zama akan zaman lahiya cikakke. La'annal muslimina kanu fi bidayati, sun kasance farko, fi bidayati takawin dawlati islamiyya, wajen farar da ka tsara daula ta musulunci. Wa hum fi amassil haja, lokacin suna cikin buƙata mai tsanani, ila tashri'i samawi, zuwa ga shari'a ta sama, alladhi yasiruna alai, wadda za su yi tahiya bisa gare ta, fi hayatihim, cikin rayuwarsu, don su samu natsuwa. Wa qad dhakarat suratu, sura ta ambata, min dalika, akan wannan tsari, ta ambaci alqisas, yin kisasi, wanda ya kashe shi ma a kashe shi. Wa ahkamis siyami, ta ambaci hukunce-hukuncen azumi, domin azumi yana taimakawa wajen karuwar imani da samun zaman lahiya. Wa ahkamil hajji, da hukunce-hukuncen hajji, domin yana taimakawa wajen haɗuwar musulmi su san juna. Wal umra, da umra. Wa ahkamil jihadi, da hukunce-hukuncen jihadi fi sabilillah. Wa shu'unil asirra, da sha'anin iyali. Wa ma ya ta'allaqu biha, da abin da ke da alaka da sha'anin iyali, auratayya da kuma rabuwa. Wa zakaratil infaq, ta ambaci cisuwa, wato taimakawa, fi sabilillah, ga ayyukan Allah. Wa zakaratil bai'a war riba, ta ambaci kasuwanci, kuma ta ambaci abin da aka haramta ciki ne na riba. Wa khatamati sura, sura ta kare, bi tawjihil mu'minina, tana fuskantar da mu'minai, ila taubati, cewa mu'minai fa su tuba, wal inaba, su maida al'amari ga Allah, wa tadarru'i ila Allah, da kaskantar da kai ga Allah, kamar wada aya ta ƙarshe Amanar Rasul ta tabbatar. Wa talabin nasari, da neman nasara, alal kuffari, wansurna alal qaumil kafiri, kama ya tabayyana zalika kullu, kamar da wannan zai bayyana dukansa insha Allah fi tafsiri, a cikin tafsirinta. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Wato Allahu a'lamu bi muradihi. Allah shi ya sa abin da ya kani da wannan kalma, wato alif lam mim. Allah shi ya sa abin da ya kani da wannan kalma, domin babu ayoyin da suka yi bayanin ma'anar waɗannan harufa, babu hadisai ingantattu da suka yi bayanin ma'anar waɗannan harufa. Shi yasa malamai, abin da duk Allah bai bayyana musu ba, cewa suka yi mun yi imani da abin da ka saukar na Alƙur'ani. Kullun amanna bi, dukkan sa mun yi imani da shi. Zalikal kitab, wannan littafi, ai hadal Qur'an, wannan Qur'ani, huwal kitabul kamil, shine littafi kammalalle. Duk wani littafi bai kammala kamar wanda Qur'ani ya kammala ba, ko da littafin hadisi sahihi ne. La raiba fihi, babu shakka cikin Alqur'ani. Ai la shakka fihi, babu shakka ciki ne. Duk abin da kun ka gani cikin Qur'ani to gaskiya ne. Babu shakka annahu min indillah, babu shakka cewa Qur'ani daga wurin Allah yake. Li wuduhi barahini, saboda bayyana abin da dalilai ne. Hudan linnas, Qur'ani shiriya ne ga mutane. Hudan lil muttaqi, Qur'ani shiriya ne ga masu takawa, Allah ka sa mu cikin su. Wa huwa aidan kulluhu hudan, kuma shi Qur'ani dukkan sa shiriya ne. Wa irshadu, kuma shiryawa ne, lil ladina yaj'aluna bainahum wa baina uqubatillahi wiqaya, ga wanda suke sanya kariya tsakaninsu da uqubar Allah, min fi'lin, ga aikata aiki, aw tarkin, ko ga barin aiki. Fattakawa idan, kenan abin da aka ce mata takawa, ita takawa takunu bi imtisalil awamiri wa ijtinabin nawahi. Abinda aka ce mata takawa, wato ka zama kana bin abin da aka umarci ka, kana nisanta abin da aka hane ka, shi aka ce mata takawa. Shi yasa kun ka ji Qur'ani ya ce, "Inna akramakum indallahi atqakum." Wato wanda duk yahi ya da'a ga Allah, shi yahi akram, shi yahi zama mai daraja, mai girma a wurin Allah subhanahu wataala. Min fi'ilin, na aiki, ka aikata aikin da Allah ka so, aw tarkin, ko bari, ka bar aikin da Allah bai so. Fattakawa idan takunu bi imtisali awamiri wa ijtinabin nawahi, wa bidhalika tattaqi annar. Idan ka bi abin da an ka saka, ka bar wanda an ka ce ka bari, to nan za ka kare kanka daga wuta. Wal muttaqi man yaf'alu dhalika, wanda an mai takawa shi na wanda ka aikata wannan, yayi abin da an ka sa shi, ya bar abin da an ka ce ya bari. Wannan shi aka ce ma al muttaqi. Wa bayyana muttaqina, ya bayyana masu takawa, bi qaulihi, da cewa tai, Masu takawa, alladina yu'minuna bil ghaibi, suna waɗanda suka imani da labaran gaibi waɗanda annabi ya bayar. Annabi ya ba da wasu labarai, ba a gane su ba, kuma ba a ganin su duniya, amma gaskiya na ya ba da labari da su, aka ce ma gaibi. Ya faɗi, ba a gane su ba, kuma ba a ganin su sai an tai lahira, amma shi Allah ya faɗa mai su, ya san su, mu ba mu san su ba. To shi aka ce ma labarai na gaibi. To bayin Allah muminai, duk abin da Qur'ani ya faɗi sun yarda da shi, ko sun gane ko ba su gane ba. Duk abin da annabi ya faɗa sun ya tabbata annabi ya faɗa, sun yi imani da shi, ko sun ga abin ko ba su ga abin ba. To shine abin da ya ce alladina yu'minuna bil ghaibi, wa'anda ka imani da gaibi, ai bima gaba anhum, wa'anda ka imani da abin da ya koyu gare su, mina ba'as, na tashin kiyama. Kun ga tashin kiyama ya koyu don ba a gane ba. Wal jannati wan nari, da kuma aljanna da wuta. Kun ga aljanna ba a ganta ba, wuta kuma ta lahira kan ba a gane ta ba. Wa haula'i hum sinful awwal, waɗanga mu'minai su ne nau'i na farko, mina asnafil arba'a, cikin nau'in ga guda huɗu, alladina ijtama'u bil Madina, wa'anda sun ka taro Madina. Wal imanu shar'a, abin da aka ce ma imani ga shari'a, abin da aka ce ma imani huwa tasdiqu bil qalbi, shine da cikin zuciyarka ka yarda da Allah da manzanni ne da littafai ne da ranar lahira da kaddarori na alheri da na sharri da mala'iku ne, duka yadda da waɗanda. Shi aka ce ma imani, wato shine imani na shari'a. Wal qawlu bil lisan, bayan ka imani da zuciya, sannan ka faɗi da harshe, ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, wal amalu bil arkani, kai aiki da gabobinka. Duk abin da imanin nan ya ce a yi, sai ka yi ƙoƙari ka yi shi gwargwadon duwa da kaka iyawa, sai ka yi to ka yi ibada da kyau. Yazidu bi da'a, imani yana karuwa da da'a. Idan mutum ya ƙara ibada, imani ne sai ya karu. Wa yanqusu bil ma'asiya, in mutum na sabo, imani ne sai ya rage. Wa yashmalu bima umila darurata, kuma imani ya haɗe da duk abin da an ka sani ga lalura, abin da dole a san shi. Annahu ja'a bihi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zama dole a san annabi ya zo da shi. Kan tauhidi, kamar tauhidi, a kaɗaita Allah da ibada, wan nubuwa da annabci, wal ba'si da tashin kiyama, wal jaza'i da sakamako, duk ya shiga cikin imani. To bayin Allah na ƙwarai, alladina yu'minuna bil ghaibi, wa'anda ke imani da gaibi, wa yuqimuna sala, kuma suna tsaye da sallah ta farilla da ta nafila. Yanzu ga sallolin farilla, ga sallolin nafila a cikin watan azumin Ramadan. Kada ku yi wasa da ko guda, kada ku yi wasa da ko guda. Ku yi duk wanda kuka iyawa. Shiga masallaci ka zanna. In ba ka da aikin da za kana zanna masallaci, ka riƙe tasbaharka, ka yi tasbihi. In ka ji ka gaji da zama, zama isan mutum ya kai. Shi zama isan mutum ya kai, mutum ɗan wahala na. Zama isa ta ya kai. Kuna gani sai ku ga a ɗan ga aiki, an azo mai kaya, ya gaji, ya gaji, sai ya zo ya aje, sai ku ga yana mika, ya gaji. Sai alhaji ya hito daga mota AC da kamar ya halaka shi, ya hito sai ku ga yana mika, ya gaji. Duk ta yi guda ta, kowa ya gaji. Ya haka nan duniya take. Kowa cikin wahala yake, ba'duhum ala ba'd, sashe su akan sashe. To in ka zanna ka gaji, kawai ce Allahu akbar, ka ta ka motsa. Ita yawan sallah yana kyautace jiki, yana gyara jiki. To in ka ji ka taba abin da kaka iyawa, ka ji gajiya ta ɗebe, kuma ka zanna kai abin da kaka iyawa da sauƙi. To bayin Allah na ƙwarai, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Ya'tuna biha bi huquqiha, suna zuwa da ita da haƙoƙinta a zahira na bayyane, mina fara'id na farillai, wa sunani da sunnoni, wal batina. Kun ga suna salloli na farilla, suna salloli na sunna, suna tsare haƙoƙinta duka. Wal batina, da kuma wato haƙoƙin sallah na ɓoye, mina khushu'i, kamar tsoron Allah da aka bayyana a cikinta, wal iqbal bil qalbi, da huskanta da zuciya, ila Allah, mutum ya huskanta da zuciya ta zuwa ga Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Mimma a'tainahum, na abin da muka ba su, mina halali, na halal. Yu'duna haqqallahi, suna ba da haƙƙin Allah, bi da'atihi, ga da'ati, min sabilil khairi, na hanyar alheri, min fardi wan nafali, na nafila da farilla. Wato su bayin Allah na ƙwarai, bayan sun yi imani kuma suna tsaye da sallah. Haka Ka diba abin da a cikin aljihunka, shi za ka dibi wani wanda an mabukaci ka ɗan yan mai. Ba ce an kai ka ba duka ba, ka ɗan yan mai. To bayan Allah kun ji sifofin su kenan. Na biyu, sifar sa gaba, walladina yu'minuna bima unzila ilayka, wa'annan ne da ke imani da abin da aka sauka gare ka min alqur'ani, da alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da littafan da aka sauka gabaninka na at-taurata da injila, wa ghairihima, da waninsu. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma sun yi imani na hakika da ranar lahira. Ay ya'lamuna ilman yaqina, suna da ilimi na yaqini, bila shakkin fi, babu shakka ciki ne, wala shubha, kuma babu shubha. Wal yaqinu huwa itminanun nafsi, abin da aka ce mai yaqini shine samun natsuwar rai. Natijatul amal bil ilm, wannan shine natija ta aiki, wato fa'ida da ake samu ga aiki, abin nan, natijatul amali bil ilmi shine fa'ida da aka samu ta yin aiki da ilimi, wal burhani, da kuma hujja. Ulaika al-mawsufuna bima dhukira, waɗanga da aka sifanta su da sifofin ga da aka ambata, ala hudan min rabbihim, suna bisa ga shari'a daga ubangijinsu. Wa ulaika humul muflihun, waɗanga su ne masu samun babban rabo. Kun ga waɗanga mutane guda biyar da ya fara da su a cikin waɗannan ayoyi biyar, waɗanga da ya fara da su, su ne nau'i na farko, wato su ne kashi na farko, mu'minai kenan cikin kashi huɗu da sun ka biyo annabi. Waɗanga dai an nashi kashi uku ɗin ga da za mu ambata ba duk ɗan matsala, duk matsala ɗaya suka ba shi. Summa bada'a, sannan sura ta fara bi zikirin sinfi thani, da ambaton nau'i na biyu.
الفائزون بالجنة.
Summa bada'a bi zikirin sinfi thani, sannan ta fara.
الفائزون.
Ulaika al-mawsufuna bima dhukira ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wato alfa'izuna bil janna, masu rabanta da aljanna, annajuna minan nari, masu tsira daga wuta. Summa bada'a bi zikri sinfi thani, ta fara da ambaton nau'i na biyu. Min al-asnaf al-arba'a, daga cikin nau'i guda huɗu da ta ambata, ta ambaci guda su annan annabi. Alladina ijtama'u awwal al-islam, nau'in mutanen da sun ka taru wurin annabi farkon musulunci, fil Madinati wa ghayriha, a Madina da kuma wadanta. Faqala, Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Innal ladina kafaru, lalle wa'annan da sun ka kafirta, ka Abi Jahalin, kama Abu Jahal, kun ga yana cikin wa'anda sun ka ba annabi matsala, wa Abi Lahabin, da Abu Lahab, wa nahwihima, da ire-iren su. To wa'anda duk sun ka kafirta, ko waɗanga mutane ko ire-iren su wanda sun kai kama da su ga kafirci, sawa'un alaihim, duk ɗaya yake gare su, a anzartahum, ka yi musu wa'azi, bi tahqiqil hamzataini, a anzartahum, ka yi musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko baka yi musu wa'azi ba, la yu'minuna, ba su imani. Li ilmi Allah bi dhalika minhum, don Allah ya sani su ba masu imani ba ne, ya sani. Fala tama'a fi imanihim, ba a tsammanin imanin su. Wal inzaru, abin da aka ce ma al inzar, wato gargaɗi, i'lamun ma'a takhawufi, a sanar da mutum abu tare da tsoratar da shi, shi aka ce ma al inzar. To wa'anda abin nan Allah ya kaddara ma kafirci, ba za su musulunta ba, ko ka yi musu gargaɗi ko ba ka yi musu ba, ba za su imani ba. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya sa ruhi ga zukatansu. Ai ɗaba'a alaiha, ya sa ɗab'i ga zukatansu, bi sababi kufurihim, saboda dalilin kafircinsu. Wastawsaqa, ya daure ya abin nan zukatansu ƙwarai. Fala yadkhuluha khairun, alheri bai shiga cikinsu. Wa ala sam'ihim, kuma ya sa ruhi ga kunnuwansu, ai mawadi'i, bagiren kunnuwansu. Fala yantafi'una bima yasma'una, don haka ba su amfani da duk abin da sun ka ji min haƙƙi na gaskiya. In Allah ya taimake ka, kana jin gaskiya, kana aiki da ita, ya mai godiya. Kaga wasu mutane na kamar ka. Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya rihe zukatansu, saboda haka gaskiya ba ta shiga. Ya rihe abin nan kunnuwansu, gaskiya ba ta shiga cikinsu. Wato abin nan, wa ala Sam'ihim, ya ruhe kunnuwansu, mawadi'i, inda ya kamata su ji magana in an yi. Fala yantafi'una bima yasma'una min al-haqq, ba su amfani da abin da sun ka jiya na gaskiya. To in Allah ya taimake ka, kana jiyawa kuma wani bi kana amfani da abin da kaka ji, to ka ƙara yi mai godiya. Wa ala absarihim gishawa, ya sa ruhi ga idanunsu, gida'un ruhi, fala yubsiruna al-haqqa, ba su ganin gaskiya. Walahum azabun azim, suna da azaba mai girma, qawiyyun, mai ƙarfi, da'imun, dawwamammiya, fi duniya, a cikin duniya, bil asari, za a kame wasu wajen yaƙi, wal qatli, za a kashe wasu wajen yaƙi, wa adami itmi'nanin nafsi, ba su da natsuwar rai, wa bil akhirati bin naril mu'abbadati alaihim, in an tai lahira kuma ga wuta al mu'abbadati alaihim, wadda an ka kaddara musu dawama cikin ta. Wa minan nasi man yaqulu.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Summa ashara ila as-sinfi thalith, sannan ya ishara zuwa ga nau'i na uku. Wa humul munafiquna, su ne munafikai, Allah ya shiga tsakanin mu da su. Alladhina dakhalu al-islam bi alsinatihim, wanda sun ka shigo musulunci da halussan su kawai. Wa baqiya qulubuhum ala kufr, amma zukatan su tana nan ta tabbata ga kafirci. To Allah ka shiga tsakanin mu da munafikai, ka kare mu daga sharrorin su. Wa minan nasi, cikin mutane akwai man yaqulu amanna billahi, akwai wanda ka cewa mu mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira, amma da baki, da baki suka wadi, amma zukatansu ba ta yadda da abin da suka wadi ba. Ai wato yawmil akhir, ay yawmil qiyama, li'annahu akhir ayyam, dan shine yini na ƙarshe. Wa ma hum bimu'minina, kuma su ba mu'minai ne ba. Ru'iya fihi ma'ana abin nan man, wato wa fi damiri yaqulu ru'iya lafzuha, wato man, wato cikin mutane akwai wanda ka cewa mun yi imani, amma wannan da ya ce mun yi imani, su ba su yi imani ba. Yukhadi'una Allah, suna dai yaudara Allah ne, suna cewa sun imani don kada hukuncin Allah a zartar da shi gare su wanda ya wa kafirai. Yukhadi'una Allah, suna yaudara Allah, walladina amanu, suna yaudara masu imani. Bi idhari khilaf ma abdanu, suna bayyana sabanin abin da sun ka ɓoye, mina kufri, na kafirci. Liyadfa'u anhum ahkamahu ad-dunyawiyya, don su ture ma kansu hukunce-hukuncen kafirci na duniya. Shi yasa sun ka shigo musulunci don ka a ce musu kahirai, amma kahirai na. Kal qatli, kamar yaƙa a kashe su, wal asari, kamar yaƙi a mai da su bayi, wa darbil jizyati alaihim, kamar ɗora musu jizya a ce su biya. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, kuma ba kowa suka yaudara ba sai kawunansu. Li'anna wabala khida'ihim, domin masibar yaudararsu, raji'un ilaihim, za ta dawo gare su. Wa yaftadihuna fid dunya, saboda haka munafukai za su kunyata su walakanta na duniya. Bi ittila'illahi nabiyyahu, domin Allah zai leka ma annabin sai ya gane ala ma abdanuhu, ga abin da sun ka ɓoye. Allah zai sanar da annabi abubuwan da suka yi ɓoye. Wa yu'aqabuna fil akhirah, kuma ranar lahira za a yi musu azaba abin nan da suka aikata, suna ɓoyewa suna aikatawa. Wa ma yash'uruna, ba tare da sun sani ba. Ai wa ma ya'lamuna anna khida'ahum li anfusihim, ba tare da sun sani ba, yaudara su ga kansu take. Yaudar da suka yi kansu na suka yaudara, ba su sani ba. Saboda haka kada kowanku yaudare kai ne, yayi aiki na ƙwarai. Kowanku ya daure yayi aiki na ƙwarai.
Wanda bai yi na ƙwarai ba, kai ne ya yaudara ba kowa ba. Kaka ga wa ka yaudari wani, baka yaudari kowa ba, domin ranar da an ka to rabon sakamako ba a baka don baka yi ba, balle a baka. Kaga kanka kai yaudara, baka yaudari kowa ba. Wal mukhada'atu huna min wahidin. Kun san abin da al mukhada'a in ta zo ta ɓangare biyu, ya ce to nan yaudara nan min wahidin, daga ɓangare guda take. Ka aqabtul lissa, kamar mutum ya ce aqabtu al-lissa, mun yi faɗa da ɓarawo. Amma ai kaga yaudara ɓarawo daga wurin ɓarawo take, ba daga wajen mai kare kai ne ba. Mai kare kai ne ba mayaudari na ba. To shi na da aka ce suna yaudarere ne a tsakaninsu da Allah, ya ce a'a, yaudara daga ɓangaren su take, Allah ba shi yaudara. Wa zikirullahi fiha tahsina, ambaton Allah ciki kamar kyautatawa ne. Wa fi qira'atin wa ma yukhadi'una bil alif, wa ma yukhadi'una, ba kowa suka yaudara ba, wato sai kawunan su, su kaɗai ne suke yaudara. Duk wanda ya zama yana yaudara, baya hitowa ga hili, ya yi abin da ya kai bayyane, ya yi abin da ya kai na alheri, ya bar wanda baya da kyau. To kai ya ga awa yana boyewa, yana cin amana, ya ga awa ba a gani ne, kai ne ya yaudara. Ran da sakamako ya to yana gane ba shi da wayo. Fi qulubihim marad, cikin zukatansu akwai rashin lahiya, shakkun, rashin lahiya nan wato shakka, wa nifaqun da minahici. Wa huwa yumridu qulubahum, shi shakka da minahici yana sa ma zukatansu marad, wato rashin lahiya. Ay yad'uha, yud'ifuha, wato rashin lahiyar nan, minahicin nan, yud'ifuha, yana raunana zukatansu. Shi manahiki mutum na mai tsoro. Kun san mai wanda bai da tsoro shi ka hitowa ya ce, na ce kaza. Duk abin da za a yi min, a min, bai jin tsoro. Amma manahiki sai dai bai iya hitowa ya fuskanci mutane huska da huska. Sai dai ya ce yana tare da kai, ya riƙa bigi, yana ci amana, yana da shi ba ya da ƙari, tsoro gare. Duk inda kuka ga munafiki, wato matsoraci na ƙwarai. Bai kuma da an gane shi yana shan billahi alladhi la ilaha illa huwa bai ce ba. Haka suka wa annabi. Su yi rantsuwa. Annabi ya san su, amma tunda mutane ban san su ba, idan mutum ya sha billahi alladhi bai yi ba, in annabi ya ce bai yarda ba, sai shakka ta shiga cikin zukatan wasu. Ce to ko rantsuwa kai bai yarda. Saboda haka sai yana ta dauriya, yana kyariya, sai dai lokacin da cutar su ta kai cuta, to sannan na ya kasa, ya yi huɗuba an jima, yana zafafa huɗuba, kamar ya kai sai duk suna tadda kansu haka suna kallo ne. Sai ce, "Inna fikum munafiqin." Lalle cikin ku akwai munafikai. Faman sammaitu falyaqum, duk wanda na faɗi suna ne ya tashi, yau an cin mai, an cimma mai gidan mai. Dan Mas'ud ya ce, duk wanda annabi ya ce, "Qum ya fulan," in bai tashi ba sai mu ɗauki abin banza mu kai waje mai suwa. In ya koma cewa, "Qum ya fulan," sai mu tawo kuma tallabi abin banza mu mai suwa. Haka sun kai sai da sun kai yadda mutane da yawa, fiye da 30. Sun kashe su da masallaci. Duk ya san da su, amma sha'ani na na shugabanci. Suna ta yawo suna cewa bai ba su makami, bai komi da su, ba ya komi da su, amma dai ya ba su cikin rigarsu, ana ganin su musulmi. To shi ko munafiki son yake ko ina a ba shugabanci, ko ina abin shi aka ba, ya ta yi tara yana abin nan.
To lalle kam.
Yana alkuri. Allah ya kare. To ya ce abin nan, fa zadahumullahu marad, sai Allah ya ƙara musu rashin lafiya, bima anzala min alqur'ani, da ayoyin da ya sauka na Qur'ani, li kufrihim bihi, saboda sun kafirce wa Qur'ani, sai yana ta tona musu asiri, yana ta tona musu asiri. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi, wato azaba mu'limin wanda an mai radadi, bima kanu yakzibuna, saboda ƙaryar da suka kasance suna aikatawa, ƙaryar da suke ta cewa sun yi imani, kuma tsakani da Allah ba su yi imani ba, cewa ɗaya na suka yi sun yi. To saboda wannan ƙaryar sai abin nan Allah ya tanada musu azaba wadda mai radadi. Kamar wanda Allah ya ce, Yukhadi'una Allah, lalle munafikai suna yaudara Allah, wa huwa khadi'uhum, alhali shi yana mai suwa musu yaudara su. Wa idza qamu ila salati, in sun tashi zuwa sallah, qamu kusala, sai su tashi suna kasala. Alamar munafici ya shiga mutum, in ya tashi zuwa wajen ayyuka da ba na alheri ba, sai ya ji ƙarfi ga jiki ne. In ya tashi wajen sallah, da an yi kiran sallah sai ka ga yana ta haka, ya gaji, zai na wajen sallah, duk gajiya ya kan jikin za ana wurin sallah. Qamu kusala, sai su ji suna kasala. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba su zikirin Allah cikin sallar su sai dan kaɗan. To alama minahici ya shiga mutum ke. Dan akwai minahici wanda koyo ne akai, akwai wanda kuma alama ta dai ka shiga cikin mutum bai sani ba. To in ka ji ka haka, to minahici na abin ganka, kai ƙoƙari ka kauce. Muzabzabina baina zalika, haka dai suke tsakanin wannan. La ilaha illa, ba su wajen wa'ancan mu'minai, wala ilaha illa, ba su wajen wa'ancan kafirai, su tsakiya su. Wayan ga Allah ya bashe su. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ke batawa, falan tajida lahu sabila, baka samu hanyar da zaka bi ka shirya shi. In dai Allah ya batar da mutum, to baka samu hanyar da zaka yi ka shirya shi. Ya ce Allah ya halaka su, ya ba su azaba mai radadi, bima kanu yakadzibuna, saboda ƙaryar da suke yi, bit takhfifi fi qawliha amanna, ƙaryar da suka yi, yakadzibuna, suna cewa mun yi imani, wa bit tashdidi bima kanu yukadzibun, ai bi takdibiha annabiyya, saboda ƙaryatawa da suka wa annabi. Wato Allah ya musu tanadin azaba mai radadi saboda ƙaryar da suka yi, suna cewa sun yi imani, ba su yi imani ba. Allah ya musu tanadin azaba mai radadi saboda ƙaryata annabi da suka yi, ya faɗi su ce ba daidai na ba. Wa idza qila lahum, in aka ce ma mala'ikan Allah, ai li haula'il munafiqina, ga waɗanga munafikai, wani abin ga da kuka yi ba daidai na ba, la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna cikin ƙasa, bil kufri, da aikata kafirci, wat ta'wiqi, da danne mutane anil imani, kuna hana musu imani. Ya za ku je kuna tare mutane, kuna hana musu yi aikin Allah, kuma kun tabbatar da gaskiya ne aikin, dan me kuka yi haka nan? Qalu, sai ce, a wannan mu ba ɓanna ta muka yi ba, kanka gani ne ɓanna. Innama nahnu muslihun, mu da ma gyara muke. Ai mu da ma muslihun, gyara muke, mu ba maɓannata ba. Kun ga ba su yarda da sun yi ɓanna. Shi alamar munafiki, wato babu yadda za ka yi ka raba shi da ɗabi'u ne. Duk abin da ka ce ai kai gyara na, wanda ya toshi mai gyara shi ya maɓannaci. Shi alamar munafiki kenan. To Allah ya kare mu. Qala Allah ta'ala radda alaihim, Allah ya ce don shi musu raddi. Wato Allah ya ce radda alaihim don shi musu raddi. Ala, ku saurara, ala litan, ala, ku saurara. Innahum, su munafikai, humul mufsidun, su ne maɓannata, walakin la yash'uruna bidhalika, sai dai su ba su san maɓannata suke ba, amma su ne maɓannata. Sai dai ba su san maɓannata suke ba, amma su ne maɓannata. Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Wa idza qila lahum, in an ka ce munafikai, aminu, kai ku gyara imanin ku, ku yi imani kama amanan nasu, kama wanda mutanen kirki suka yi imani. Ku bar baki biyu, magana ku daban, abin da kun ka ɓoye cikin zukatan ku daban. Ku bayyana haka nan, ku yi baki guda, abin da duk kun ka waɗi a cikin zuciyarku tsakani da Allah kun yarda da shi. Ku yi imani kama amanan nasu, kama wanda mutane sun kai imani, ashabun nabi, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce wa munafikai haka, qalu, sai ce, anu'minu kama amana sufaha, Muna imani kamar wanda jahilai sun kai imani. Ai wannan imani kai tsaye ka ce suka yi imani na ƙwarai. Asalaha wato laqi, wa idza laqiyu, wato huzifa ardamma listisqal, lil istisqal, summa alya huzifat aidan liltiqaiha sakinatan ma alwawi, summa dummat alqafu lil munasaba, wa laqu, wa qila laqu. To idan sun ka gama da masu imani sai su ce qalu amanna, sai ce mun yi imani, ai wani abin nan da kuke bisa gare shi a gaskiya. Kun ga sun faɗa sun imani, amma magana baki ɗaya ta, ba su yi imani ba. Wa idza khalu anhu, in sun ka jaye da wajen masu imani, kun ga sun da sun ce mu'minai muna nan ga abin nan da kuke bisa gare mun imani shi, kun ga mu'minai za su ji daɗi, an ɗauke su mu'minai. To amma in sun ka bar wurin, in sun ka bar inda mu'minai suke, sun ka koma wajen kahirai yan uwansu, wa idza khalau anhu, in sun ka bar inda mu'minai, wa raja'u ila shayadinin, sun ka koma wajen shaydanun malamansu. Ash-shaytan huwa man ya'rifu al-haqqa wa yatamarradu anhu. Wanda shaydani, wanda ya san gaskiya kuma ya mata tawaye ya ƙi ta, shi aka ce ma shaydani. Saboda haka duk wanda ya san gaskiya kuma ya ce ba ita ta ba, kuma ya san ita ta, to shi aka ce ma shaydani. Wa huwa isharatu ila sinfir rabi, wannan ishara ce ga nau'i na huɗu, wa hum al-yahudu, su ne Yahudawa. Shubbihu, an kamanta Yahudawa bi shayadini, da shaydannu, fi at-tamarrud wal inadi, wajen yi ma gaskiya tawaye da inadi, kin gaskiya bayan ta bayyana. Wa humul mudhiruna li kufrin, su ne wanda sun ka bayyana kafircin su bayyane, su Yahudawa. Misal Ka'ab ibn Ashraf, kamar Ka'ab ibn Ashraf. Wasu ranar da manzon Allah ya hijira zuwa Madina, ranar shi ko ya bar Madina. Ya ce gaskiya gari guda bai haɗa su da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har abada. Duk garin da Muhammadu ya zanna shi bai zama ne. In manzon Allah ya hita wajen jihadi sai ya to ya biɗi munafukai su haɗa kai, har sun kai sabon masallaci Masjidil Dirar, yadda za su yi su cuta wa annabi, su raba jama'a ta biyu. Da annabi ya dawo, Allah ya ce ya te ya rushe masallaci. Da ji annabi da dawowa sai ya gudu. To wayannan su ne munafukai, wato irin su Ka'ab ibn Ashraf, babban Bayahudi. Wa idafatihim ilayhi, jingina su gare su, lil musharakati bil kufr, an jingina su ga munafukai, an game su wuri guda da munafukai. Abin da yasa domin ishara lil musharakati bil kufr, saboda sun yi abin nan, sun yi musharaka ga kafirci da munafukai da Yahudawa duk kafirai ne. Sai munafukai idan sun ka bar wurin musulmi, sun ka koma wajen kafirai, nan sun ce musulmi muna nan tare da ku. To da sun bar inda musulmi suke, sun koma inda kafirai yan uwansu kuma, qalu, sai munafukai su ce inna ma'akum. Kun ji an ce a nan mun biyo a can, ba mu bi su, muna nan tare da ku. Inna ma'akum, mu muna nan tare da ku, fi adamil imani bi Muhammadin, ga rashin imani da Muhammad, ba mu yadda da shi har abada. Wa bima ja'a bihi min addini, da abin da ya zo da shi na addini, har abada ba mu yi. Kun ga wannan ɗabi'a, ɗabi'ar munafukai kenan. Ko ga siyasa, kakka yadda ka zama munafiki. Wanga ya taho, wai kai abin ne za ka ansa. Ranka da ya mana nan daram, wai ka ji yara. An ce wani zai taho ga shiya, sai ka ga sun ce to ku ba mu haɗin kai. Ku taho don magana duk ku ɗebe fassa ku. Duk ku ɗebe ta ku fassa, sai a kawo fassa wannan da zai taho. A kawo fassa ta a sa, in ya taho, ya ga wanda ya kaso, sai shi kawo kuɗi ba su. Muna nan daram wallah. Daram, muna nan daram. Maciyata. Yana wucewa sai a ɗebe fassa a mai shi ta wadda take ga ta wanga ga ta wanga. Sai an jijjibi shi ko wancan da bai taho ba, shi na zai tawa, sai a ce ko ba mu haɗin. Abinda muka samu da ku da mu da kuna, kun san dumuna, ku ba mu haɗin kai. In aka ba su haɗin kai, sai a ɗebe fassa wancan, sai a sa ta wancan duka. Ce ka, lalle akwai jama'a. Sai ya kawo kuɗi ya ba su. Da ku da malaman da ka shirya ku ga wannan duk ɗan wuta na. Yaudara ba ta da kyau. Ya aka yi magana ka ji shi maciyaci, ka ji malaminsa yana cewa wai kuɗin su na.
Maciyaci kai da ko naira 1000 ba ka da, kaka gina mutum da miliyan 100, kuɗin ka na kuma ba ka kai ƙara te ba. Don kare da wayan mutane. A ce wa kuɗin ka na. Kuɗin kowa nashi. In akwai shi ba ciki an ka je lahira ana ganewa. Amma dai kuɗin kowa nashi. To irin wannan yaudara ku batta ya ku matasa. Duk wanda kun ka ce kuna tare shi, ku zanna daram. Wannan duk wanda kai haka na mutunci ne na zubewa. Shi ya zubar da mutuncin ku, ya zubar da mutuncin abin nan jagororin ku wajen yaudara irin wannan. Ku bar yaudara. Wanga ya to ku ce muna nan tare, wanga ya to ku ce muna nan tare. Inna ma'akum fi adamil imani bi Muhammad wa bima ja'a bihi min ad-din. Inna ma nahnu mustahzi'una bihim, mu izgili na muka da su bi zarar imani. Ai ce wanda mun kai mun yarda da su, mu izgili na kawai. Kai ba mu bin su haka ba. To ba ka da su da kace kana tare da su. Ka san munafiki, ɗabi'ar munafici ta.
Wani ka cewa su ma yaudara sun kai sun ka samu.
Iya, yaudara, in ya ce yaudara sun kai, ba mu cewa komi don ba mu shiga inda ba mu sani ba, amma dai shi mun san mayaudari na. Kuma annabi ya ce, "Inna Allah la yamhu sayyi'a bis sayyi'i, walakin yamhu sayyi'a bil hasana." Allah bai shaye mugu da mugu, sai dai yana shaye mugu da abin ƙwarai. Saboda haka iya abin ƙwarai don ka shaye muguntarka. Iya abin ƙwarai don ka shaye muguntarka. Yaudara, in dai yaudara ta abada mutum bai gane abin da ya kaso ya gane, bai kuma samun abin da ya kaso. Ku bar yaudara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Satajiduna sharran nasi zal wajhaini." Za ka samu sharran halitta cikin mutane mai huska biyu. Me an mai huska biyu ya Rasulullah? Ya ce, "Alladhi ya'ti haula'i bi wajhin wa haula'i bi wajhin." Wanda ka zuwa wajen waɗanga ya ce muna nan tare sai ku. In ya hito sai ya wajen waɗanga ya ce muna nan tare sai ku. To sharrin halitta gara Fir'auna da shi. Amma mai gida ya ce ne sharrin nasu ba ni ba. Satajiduna sharran nasi zal wajhaini. Mai gida ya ce haka nan, ba ni ya ce haka nan. To kana so ka zama sharrin halitta? Matasa, wannan abin da kun ga kuna yi, kuna cin amana 'yan siyasa, shi yasa suka ba ku ƙwaya. Ba haka ce mai yawan matasa masu wannan aiki ba su da mata, kuma sun yi auren. Ya ci ya sha ƙwaya, ci ya haukace, ya to kama bugun ta gudu. To wahala ba ta kare ma mai irin wannan hali ba. Matasa, ku mai da al'amarin ku ga Allah, ku dogara ga Allah. Allah yastahzi'u bihim, masu izgilin nan Allah shi ka izgili da su. Ai Allah yastahzi'u bil munafiqina, Allah na izgili da munafikai, wa yujazihim bistihza'ihim, yana saka musu da izgilin su. Wa yamudduhum, kuma yana jinkirta musu, yumhiluhum, yana musu jinkiri, fi dughyanihim, cikin dughyanin su. Ai tajawuzihim al-hadd bil kufri, ƙetare haddin su da kafirci. Ya'mahuna, suna ɗemuwa, yataraddaduna, suna ɗemuwa, tahayyuran, wato ɗemuwa, yataraddaduna halu, abin na ai jumlatu ya'mahu, wato ya'mahun, wato ɗemuwa fi mahalli nasbin alal hal, wato ya'mahun. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalala, waɗanda su ne sun ka sayi halaka, bil huda, sun ka ba da shiriya. Ai istabdaluha bihi, sun ka ba da shiriya, an ka ba su halaka. Don sun ɗauki yaudara ita a sana'arsu. Fama rabihat tijaratun, to in 'yan kasuwa ne, in 'yan siyasa ne, in yara na, in manya na, in malamai ne, in jahilai ne, fama rabihat tijaratun, kasuwancin su bai riba ba. Ai ma rabihu fiha, ba su ci riba ciki ba. Bal khasiru, sun yi hasara. Limasirihim ila nar al-mu'abbadati alaihim, don kasance su zuwa ga wuta wanda an kaddara musu dawama ce. Wa ma kanu muhtadina fi ma fa'alu, kuma ba su zan shiryayyu ba ga abin da suka aikata. Abin da sun ka aikata ba shiriya ba ne, ba su zan shiryayyu ba. Jama'a, kun ga wayannan ɗabi'u na manahici, kowan ku yayi ƙoƙari ya nisance su. Ku shiryar da yara, ku babbare suna yin duk abin da kun ka gani alama ce ta manahici. Ba a samun ci gaba in dai yaro ya zama manahici, ba a samun ci gaba, kullum ƙarya ya kai. Wanda duk ya saba da ƙarya, kowa sai ya wa ƙarya. Allah ya kare mu, ya ba mu kariya da tsaro ne. Sai mu yi wa annabi mu salati sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد